Idan ka duba a kwanan nan, ina ji kamar yau ne, akwai mukabala da aka yi a jihar Neja. Da dan bi wasu, ban bi wasu ba. Akwai Malam Jamilu, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Bauchi, ya yi takanas ta Bauchi, ya shigo nan Suleja, ya zauna da wani Muhammad bin Muhammad ake ce mishi ne, Malam Muhammad bin Muhammad ko, da yake da'awa cewa duk ya kafarta malamai Izala, ya ce duk wani musulmi a Najeriya kafiri ne. In dai kana cikin democracy, wannan gwamnatin ta demokuraɗiyya, ka yarda kai zaɓe, kafiri ne kai. Ka yarda ka bi dokar ƙasa, kafiri ne kai. So Jacce Jamilu ya zo ya sun yi zama na sama da awa ɗaya. Na ɗan bubbu wasu, wala wasu ban ba, saboda lokaci, kasa abubuwa. To na ɗan bubbu wasu, ban bi wasu ba. Wai daga cikin abin da na ɗan tsinkaya cikin abin da suke faɗa, wai shi ya ce a tsarin tattaunawa bai yadda a kawo fahimtar salafu ba cikin fassarar Qur'ani da hadisi. Kawai za a yi muƙabalar ne amma akan wa? Akan hadisi kawai da Qur'ani, kar a kawo maganan malam ya ce kaza ƙarƙashin hadisin. Wani malami ko Bin Baz ya faɗa ko waye ko Ibn Taymiyyah ko kaza. Kar a kawo, ko a tsaya tsoron wa. Da Allah za a gane gaskiya? To kai ya za ka fahimci wannan? Kaga wannan za a samu matsala. Ka kafarta kowa. Ba wani musulmin da yake da shaida cewa ya aminta da cewa demokuraɗiyya ko hukunci na constitution ya fi mishi alkur'ani. Da Allah, kowane musulma a Najeriya. Duk musulmi yana sallah ya yarda Qur'ani ita cewa alaysa Allahu bi ahkamil Hakim. Je ka karanta duk maganar malamai suka kan ƙarƙashin ayoyin nan guda uku. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Akwai wanda in bai hukunci da abin da Allah ya sauka bai kan zama fasiki, wani kan zama kafiri, wani kan zama wa. Yanzu wannan ayoyin sai ka ce kar a kawo magabata a fasara ta haka, za ta fasaru? Ba za ta fasaru ba. Ka kafirta kowa. Mu da kai duka ba bambanci a tsarin mulkin Najeriya. Yadda in kai laifi demokuraɗiyya za ta hukunta ka, mu ma za ta hukunta mu. Da Allah akwai bambanci? Yadda in aka ce ka bi doka, yau idan gwamnan garinsu ya ce kar wanda ya fito jiha, sit at home, zai fito? Wannan dokan da ya ce sit at home dokar Allah ce? Amma dole ka bi ko? In baka ci duka wallahi. To amma bin da kai ka bi ne dan kana so? Sai dan gwamnati ta tilasta maka ba yadda ka iya. Inda yadda ka iya zai da ka fito kai sallar juma'a. Sadaka za ka ce kama fito mai sallar juma'a. Akwai jihohin da an tsaurara sosai. In ka fito za a ma dukan tsiya. To yanzu idan ka fito din, za ka fito don kai tawaye amma duka? Ko kuwa ba yadda ka iya amma kana so ɗin kawa ka fito. Tare da cewa ba a yi musu da'a akan abin da yake saba Allah ne. To haka fa demokuraɗiyya ita ma matsayin ta kenan. To idan ka ce kar a yi shari'a, kun ga dai rikicin shari'a da aka yi. To wanda ya zo ya ce a kaza zaɓe, to kar mai zaɓe, to me za mu yi? Mu zama yan kallo? Kar mai to ya za a yi mutum ya kawo motion, ya kawo abin da zai kawo problem amma bai kawo solution ba. Dole in ka ce kaza to ka ce ga gashi za a yi kaza. Ya ce kar duk wanda ya zaɓe kafiri ne, kar a yi zaɓe. To in ba mai zaɓe Malam Muhammad dala mai zaɓe. Kar ku shiga aikin dan sanda kafirci ne, to mun ki, to me yanzu me za mu yi? A'a, mu fito to gaya mana kai abin da za mu yi kai ƙwaya ɗaya sai mu san me ya kamata mu yi, ko ba haka ba? Ka kafirta mu baka gaya mana abin da za mu yi ba. Hatta fa ikrahi ɗin nan sai yasa yana da kyau mu yi karatu. Allah yana da kyau mu yi karatu. Tilascin nan ma fa kala biyu ne. Akwai ikrahi tilasta ka ta ma'ana, akwai tilasci ta hakika. Amma galibi suna kallon tilasci ne na hakika, ba sa duba ta ma'ana. Misali idan wani dama Allah yake cewa man kafara ba da imanihi ko illa man ukriha ko wa qalbuhu me mutma'innun bil iman illa man ukriha, sai wanda aka tilasta. Tilasti na wanda muka sani na hakika shine a sama bindiga a ce ko kai ko do or die. Haka ne ko ba ba? To akwai kuma wanda ba bindiga za a sama ba, takunkumi za a maka. Kuma baka da wata wahila, ba wata wala yastati'una ko hijira da Allah ya ce ayi, sai Allah ya ce hijiran dole ayi ko, to sai ce sai waɗanda cikin yara ko mata ko tsofaffi ko wanda bai san hanya ba, sai bai samu hanyar da zai hijira ba, Allah zai kama shi da laifin wannan?
Ba zai kama shi ba, saboda bai san hanyar da zai biye hijira don ya tsira da addininsa ba. Amma yana zaune a garin kafirci, zai haƙuri ko ba zai haƙuri ba? Sai ran da ya samu wa. Idan yana cikin gwagwarmayan dan ganin ya samu mafita, sai ya mutu gwagwarmayar bata tabbata ba, faqad waqa ajruhu ala Allah. Ladan shi ya tabbata a wajen Allah. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran illa summa yudrikuhu al-maut. Wayannan ayoyin sai dan ga ihdarin su. Wanda ya fito daga gidansa yana hijira zuwa ga Allah, sai mutuwa ta same shi hanya, bai kai ga yin isa inda zai je ba, Allah ya ce ladan shi ya cika a wajen Allah. Yanzu a Najeriya muna zaune, daga cikin mu akwai wanda suke gwagwarmaya ya za a yi addini ya tabbata, ko babu? Ya za a yi gwamnatin a musuluntar da ita ta zama kawai musulmi, wa kalimatullahi hiyal ulya, akwai ko babu? Cikin 'yan sanda muna da su, cikin sojoji muna da su, duka akwai masu kishin addinin da suka fika. To idan wa'annan suna gwagwarmaya a cikin wannan tsarin dan ganin sun tabbatar da manufa ta addini, sai suka mutu tarin bai tabbata ba, faqad waqa ajruhum ala Allah. Sakamakon su ya tabbata a wajen Allah saboda gwagwarmayar da suka yi. Wanda bai yi gwagwarmaya ba ne, ya zauna zaman banza neman duniya, shine to abin tuhuma wajen Allah. Wannan kuma ba kai ne lasta alaihim bi musaitir illa man me. Wannan tilastin da aka mana ta ma'ana ce. Da Allah yanzu ne mu muka kaba muka ce dole sai mu demokradiya, mu ne suka ce dole sai mu constitution. Da Allah su suka kaba wa kakawa mana ita? Turawan mulkin mallaka. Sannan yanzu ka duba me yake cewa janye tallafin man fetur, tilasti fa aka wa Najeriya, saboda World Bank ne. Ka je ka binciki World Bank ne da wannan aikin wanda ya sabbaba mana talaucin da muke ciki a yau, wanda dama yana daga cikin abin da aka ci lokacin Buhari, aka ce janye tallafin mai, ya ce ba zai iya ba. Tinubu na zuwa ya zo dole shi sai da ya janye, saboda wata manufarsu da suke da su wayannan turawan yamma. To wannan fa tilasti aka muku, amma tawa yanzu ka duba Syria. Syria halin da suke ciki yanzu, an ce ba za a janye musu takunkumi ba sai sun yadda da kaza da kaza. Ba haka ba ne? Yanzu ba halin da ake ciki ba kenan, sai sun yadda da Isra'ila, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza, ba za su yadda da duk wa'annan ƙungiyoyin jihadi na ciki, za a yi watsi da su, a kokore su. Shine sharaɗin Amerika na janye takunkumi wa ƙasar Syria, wanda ana bin ka'idojin ko za a yadda ko ba za a yadda ba. Yanzu wannan ba tilasci ba ne? Tilasci ne, tilasci ne. To saboda haka ku gane abin da ake ciki na batun maganan, kar ku zo ba ku yi karatu ba ku fahimci mai duniya take, ku zo ku rikita mutane. Mutane suna ta ƙoƙarin bin Allah, suna ta yanzu misali sojojinmu suna cikin aikin soja ko? Je ka karanta fatawa lajnatu da'ima, su yi magana cewa me hukuncin aikin soja a irin wannan ƙasar da muke ciki. Sun fitar da jawabi kan cewa duk mutumin da ya shiga aikin soja da manufar ya kare addininsa da jama'arsa, manufar ake dubawa, ba wai da manufar ya je tara ku duniya ba, a manufar ya kare addininsa da ya zama wakili wa addininsa a wajen, wanda ko bai kawo wa addini ci gaba amma zai tare wa addini wa banna. Kun fahimta? To nan idan ya mutu, to fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Ya mutu akan wa niyyarsa, ya mutu akan niyyar da ya mutu akan wannan abin, zai ma iya zama shahidi. To sai ka ce a da baka yarda da wannan ba, dukkan mu kafirai ne tunda mun yi zaɓe, to kar mu yi zaɓe ko? Shikenan daga nan wata rana kafirai su karɓi mulkin ƙasan. Sallar da kake, wannan wa'azin da kake, wala sai ka daina shi. Ba haka ba ne? A Najeriya sai da aka kaiwa matakin da aka nema a hana wa'azi. Ko ina ta da bam ake, ko ina aje a ta da bam. To in ba ku yi zaɓen ta hanyar da ya dace ba, misali tunda ita ce kadai mafitan, ba wata mafita, in akwai wata kuma aka mana. Akwai? Ni dai ban sani ba wallahi. Kuma wannan har ga Allah nake wannan magana. Ba wata mafita. Dan har ƙasashen da kuke tunanin za su iya taimakon ku dan ku gina addinin su ma suna cikin matsala. Wace ƙasar ce muke tunani cewa za ta iya taimakon ku dan ku yi addini dan a ƙarfafa ku? Ba Saudiya ba ce? To ita ma tana cikin matsalar America. To yanzu ya za ka yi? Fattakullah mastata'tum. Akwai matakin da mada ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iko, daidai gwargwado. Shine na sha faɗa nake cewa, wanda na sha faɗa nake cewa mutumin da yake nan arewacin Najeriya, ko gwamna ne ko sanata ne, daman da muke da shi na yin addini a arewacin Najeriya ba shi ba wannan damar na kudancin Najeriya yake da shi ba. Da haka shi na kudancin Najeriya bai da irin wannan capacity na yin addini da muke da shi a arewa. Haka ne ko ba haka ba? To shi Allah zai hukunta shi da irin damar da ya samu kansa a ciki, ko mu ma zai hukunta mu. Idan damar da Allah ya ba mu yi addini ko mai shari'a kuma muka ki, to wannan kuma abin tuhuma ne wajen Allah ga shugaban da Allah ya ba mu wannan dama.
Damar da 'yan Saudiya suke da shi wajen yin addini daidai ne da 'yan Najeriya? Ba daidai ba ne. Da haka kowa zai yi addini gwargwadon wa? Gwargwadon daman da yake da shi ne yin addini, Allah kuma zai karɓa a daman da yake da shi. Tunda akwai wanda ma musulunta ya bai samu daman sallah ba, yana matsayin musulmi a wajen Allah. Bai samu dama ba shi dama. Akwai guraren da ake zuwa ce su karya azumi. To yanzu kawai ne ya za ka yi da su? A ce su yi a hana su sallah, a rusa masallacin su irin su Uyghur ɗin nan wajen yankin India nan, me sunan shi, China nan da sauransu. Duk irin waɗannan abubuwan sun riske su na cin zarafi da waye. To sai na ce to yanzu misali in gwamna muke da shi a arewa yana da dama da zai iya kawo wani ci gaba da na addini bai yi ba, to wallahi yana abin tuhuma wajen Allah ba, kuma bai sai kare kanshi wajen Allah ba. Yanzu shari'a lo da muke da shi ba yana da shi a arewa ba, amma a kudu fa yanzu ake fafutukan kafata ba ma su yadda ba. Saboda haka irin wannan muƙabalan da ake yi yana da amfani, but amma dan na ga wajen har rikici an so ya faɗa aka so a wajen, na gani an so ya faɗa a wajen, hayaniya so ya tashi a wajen, musamman mabiyan shi Muhammad Mama ya ji tsoron Allah. Wayannan abubuwan da kuka ɗauko shi ba za ta balle ba. Kafirta musulmi da kuke duk fa inna kullum fiha. Duk wannan matsala fa duk muna ciki, duk dokar Najeriya yadda take aiki a kaina ni da nace ai zaɓe saboda ita ce nake ganin mafita, da kai da kace kada ai zaɓe, in ba dan zaɓen ba ma wannan masallacin naka ba za ka yi wa'azi ba. To misali in aka samu wani mujrimi yanzu a yankin Jeja ya zama gwamna kuma ba musulmi ba, sai zo ya ce duk masallatai, ya zo yana ta muku kutun buila, ya zo ya haifar da matsala wa musulmi. Dan Allah yanzu shi yanzu yi wa'azi, yanzu akwai guraren da wa'azi bai yiwa ko yana yiwa saboda matsalar insecurity. Da saboda haka mu ci gaba da gwagwarmaya, matasa na tasowa suna karatu, wata rana a hankali a hankali za a kai matakin da za a samu ci gaba. Eh, dama ai gwargwadon matakin da kuke shi za ku yi, in ba haka ba wannan akida ta Boko Haram ta kafirta musulmi, ka zo ka ce a kowa ka kira sunan mutum Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kaza, kai Allahu akbar. Wato ana wani abu a Najeriya, yanci yayi yawa a Najeriya. Eh mana, freedom of speech din yayi yawa, yayi yawa. Yanzu ka kalli shi Muhammad Muhammad, dan Allah yanzu a cikin malamai masu ilimi shi guda nawa yake? Yura, ni wallahi zan iya rantsuwa Muhammad Muhammad bai iya karantar da risala tun daga farkon ta har ƙarshe. Risala wannan ta Abi Zaid bai iya karantar da ita, in kuma yana ganin zai iya ya fito ya karantar da ita. Bari a je irin su Fathul Jawad, irin su Mudawwana da sauransu. A ilimi ina ne ya kai hadda zai dinga irin wannan hukunci wa mutanen Najeriya gaba da ya zama fitil am? A ina ka samu wannan fikira? Kun fahimta? Wallahi na ta kallon sha'anin mutanen nan kawai ni na ta Allah ka shirye da mu, saboda lokaci bari mu tsaya. Allah ya shirye da mu, Allah ya zauna da mu lafiya. Eh, gwamnati kuma tana kallo fa. Kuna ganin wannan matsala ita ta haifar da wa rikicin Boko Haram sama da shekara 15. Ta ci Jafar, ta ci rayuwar Sheikh Jafar, ta ci rayuwar Sheikh Albani. Malaman da ta ci rayuwarsu a Najeriya wa'inda ba a sani ba, ba a san adadin su ba. Ni ba irin wayannan mutanen shin sa zuwa mu zo mu zauna mu tattauna da su. Wasun su na san an kashe su tun da jimawa. Na san an kashe su tun da jimawa. Ina Kaduna mun yi bala'i da su fiye da yadda tunani. Za su zo har ɗaki wasu daga cikin a'a, wannan karatun da kuke ai ɓata lokaci ne, ku zo ga jihadi kawai a zo a tafi ga su Muhammad Yusuf sun buɗe ƙofa. A ca mu ba haka muka taso ba. Babanmu Allah ya ji kansa, wata rana yayi sako zuwa ga Boko Haram. Wannan karatun da ya ko? Sakon nan sako zuwa ga Boko Haram. Ina Kaduna aka yi ƙasar din, ana Abuja yi ta. Ina Kaduna. To da aka yi ƙasar din sai ta baza a kasuwa. Ni na ga ana ta sayarwa. To sai Allah ya kawo shi Kaduna, da ya shigo sai ya zo makaranta sai ya same ni. Da ya zo sai ya same ni sai ya ce zo in raka shi wajen Sheikh Sunusi Khalil. To muna tafiya sai ya ce ka ga wani karatu da na yi sako zuwa ga Boko Haram? Na ce na gani. Ya ce to saboda irin ku na yi wannan ƙasar din. Na ce mishi saboda me yasa ka faɗa haka? Sai ya ce saboda da matasa ko ake ɗiba cikin Boko Haram yanzu. Ana ribatan san addinin ku da ilimin addinin da kuke da shi. Sai a ce ga jihadi za a dan nan za ku karɓa. Nace ya ce man ka kalla ƙasar? Nace na kalla. Sai ce me ka fahimta da shi? Nace na fahimci abubuwa kaza da kaza da kaza. Yace to dama abin da nake so ka fahimta kenan. Kar ka yadda wani ya rude ka. Wallahi kaman ya san wayannan matasan za su zo su same ni. Wallahi bayan rasuwarsa sun zo sun same ni ya fi su a irga, ku zo za mu je mu jihadi. Da daman su wasu na san an kashe su, wani ma daga cikin su ma ya da ya shekara wajen 5 a hannun DSS kaman ya firi ma. Daga baya ya firi ma, daga baya da ya zo ma sai ya koma gaye ko ya ma aje addinin gaba ɗaya, ya koma gaye ko. Ya sha wuya. Wallahi dai ko shekara 5 ya hannunsu.
Allah ya mana sabati, Allah ya zaunar da mu lafiya. Matasa ayi karatu, gaskiya ayi karatu shine mafita kawai. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.